Tabbata a cikin Sahihul Bukhari na wani Bayahude ɗan kasuwa, shi kuma bashi ya zo biɗa. Wannan Bayahude ne, ya zo ga gari, jari ya ƙare masa, sai ga wani gida mai kyau. Ka san yanzu ko cikin anguwan nan ka shigo gidajen masu kuɗi kana iya gane shi. Kana zuwa mala za ka ga wayoyi saman gidan, za ka ga abubuwa da mabambanta. Ya ce to kaga wannan gidan masu abin ne. Kawai sai aika ma mai gidan ya fito. Da mai gidan ya fito sai ce masa, malam, ina son ka taimake ni don girman Allah da bashin dinare 1000, sai ƙarshen wata zan baka dinare 1000. Kamar yanzu kawai ka je mutum baka san shi ka ce taimake ka da rancen miliyan 100. Kaga wannan ai sai mai tsoron Allah. Ya kalle shi ya ce to malam, ni ban san ka ba, ban san wani naka ba. To malam, wane ne zai zamo maka shaida in lokacin biyaye, tun da ka sa Allah, in lokacin biyaye ban ganka ba, in je in samo shi ya zamo shaidanka? Sai ce wa kafa billahi shahida. Ce ai Allah ya isa ya zamo shaida, tunan ce maka don Allah ya ce ka bani. Sai ta to waye wakili mufawwali? Ka sa hannu, ya sa hannu, ni ma in sa hannu. Lokaci in yayi ba mu ganka ba, sai in je wajen wannan wakil na kai cewa kafa billahi wakila. Sai ce masa kai shiru, ban bukatan kalma ɗaya. Kawai sai je kirgo dinari 1000 ya haɗa masa, ya ce gashi. Ya ƙirga su, ya ce shikenan, ya wuce. Ya je ya ci gaba da kasuwanci, ya ci gaba da kasuwanci. Ƙarshen wata ya yi, yana son ya shigo gari ya kawo kuɗi, sai aka maka ruwan sama mai yawa, har jiragen ruwa suka kai ga ba su iya ƙetaro gulbi su wuce. Wannan ruwan sun yawa. Don haka wannan Bayahude yana gidansa zaune, ya ce ah, yau gashi an yi ruwa, ba yadda za a iya kawo kuɗin nan, kuma yau muka yi alkawari. Ya ce to amma Ubangiji, kai fa na sa shaida tsakanina da kuɗin nan. Kawai sai ya ɗauko icce mai girma, sai kwakware cikin iccen, ya ɗauko dinare 1000 sai sa ciki, ya kawo takarda wasiƙa: ni ne wani da na anshi kuɗinka, muka yi alkawari ƙarshen wata, ga ƙarshen wata ya yi, gari bai shiguwa saboda ruwa sun yawa, amma ga kuɗinka na ba Allah zai kawo maka. Sai ya sa takardan ciki, sai ya kawo leda ya toshe. Yana zuwa bakin ruwa kawai sai ya bismillah, sai ya wurga icce. Shi kuma wannan mai kuɗin yana gidansa, sai matansa ta ce cewa mai gida, yau fa ya kamata ka samo mana icce don mutanen ƙauye ba za su shigo ba. Sai ta e barin fita. Yana fita bakin gulbi, yana kawo bakin gulbi sai ga gungumin icce ya kawo. Kawai sai ya ɗaga, yana ɗaga icce, yara suka riko masa, sai aka kawo masa har gida aka aji. Ana kawo masa cikin gida, ya ɗauko gatari, ya yi bismillah, ya buga ɗaya, ya buga na biyu, na uku, sai icce ya ɓare. Yana ɓarewa sai ya ga kuɗinsa dinare 1000. Yana ɗagawa sai ya ga takarda, amma ko gezau bai mamaki ba, saboda ya san alakansa da Allah zai mai fiye da haka. Su bayin Allah na ƙwarai suna da kyakkyawan alaƙa da Ubangiji. Kai ma mugun aikin ka yasa baka samun kyakkyawan alaƙa da shi. Wallahi in ka gyara, sai Allah ya maka alaƙan da baka tsammani, sai ya maka wannan alaƙan. To anan kawai sai ya ga kuɗinsa. Bayan ya ga kuɗinsa, abin mamaki jama'a, da ruwa suka janye bayan kwanaki, sai ga Bayahude ya sake lissaho dinari 1000. Ya ce ta iya yiwa bai zo ba, na yi ma Allah sabo da waya kawo. Dole ka zinki jin haka kuma tsakaninka da Allah, dan Allah bai son alfahari. Ya kirgo kuɗi ya kawo. Yana zuwa ya sallama mai, ya ce masa malam, ni ne wani wanda karanta ma kuɗi lokaci kaza da kaza. Ya ce kwantar da hankalinka, Allah da ka ba sako ya kawo mun kuɗi. Ya ce ina ce maka ga, ya ce wallahi Allah ya kawo. Ya ce to alhamdulillah. Shikenan sai suka yi ban kwana, fa halla sabilahu, kowa ya kama hanyarsa. Kun ga anan, idan ɗan kasuwa ya kyautata kasuwancinsa daga nan duniya, Allah zai sa ma kasuwancinsa albarka. Idan ɗan kasuwa ya ce sai ya ci ɓatattar riba, tun daga nan duniya Allah zai ta walakanta shi. A wayi gari bashi ya yi yawa, ciwo ya sauko, magani ya yi wuya, kuma a cika ba imani. Wannan shine musiba. Abdullahi ibn Munkadir radiyallahu ta'ala anhu ɗaya ne daga cikin manyan magabatanmu na ƙwarai. Ɗan kasuwa ne, faƙihi ne, muhaddisi ne, ƙari'i ne na Alƙur'ani, hisabi ne, balaghi ne, mandiki ne, duk fununu na ilimi Allah ya bashi. Yana kasuwanci, yana sayar da riga da wando a kasuwa, dirhami goma goma yake sayar da su.
Riga da wando. Zai tafi sallah, sai ya bar ma wani yaro tsaron kayansa. Sai wani mutumin ƙauye ya zo, sai aka sayar mai da riga da wando kan naira 15 5. A'a, Abdullahi bin Munkadir ya dawo masallaci, sai ya ga kaya irin na shagonsa. Ya ce, "Malam, ina ga shago na kai sayayya ko?" Ta ce, "To ban sani ba, wani dai shago wuri kaza." Ya ce, "Ina wani, nawa nawa aka sayar maka?" Ya ce, "Dirhami 15 5." Sai ya ce, "A ba haka muke sayarwa ba, koma." Suka koma shago. Ya ce, "Nawa nawa kake sayarwa?" Ya ce, "Dirhami 10 10 muke sayarwa." Sai mutum ya ce, "Ai dattijo, bari na bar maka a 15 5 ɗin, ni in na je garin mu ko 20 20 na siya zan ci riba." Sai ya ce, "A'a, ko ka bar mun ni ba zan bar maka ba, zan yadda maka da abin da ban yadda da shi makaina ba." Ya ce, "A baba, ni na ce na bar maka." Ya ce, "Ban bukatan ka bar mu, ka dawo in baka cikon ka naira 5 5 ɗinka da ka ƙara mu." Wannan bawan Allah sai ta mamaki. Ai ina ganin kun gane karatu. Ce gashi ana ƙara mai riba. Ya ce a shi abin da yake so dan wannan abin da ya samu na kayan ya ishe shi. Dattijo ya ce, "In baka yadda ba, sai dai ka mai da kayan in mayar maka da kuɗinka." Da ya ga dattijo ya huta, ta ce, "A ba kuma baba, a bani sauran cikon kuɗi na." Sai aka ɗauke masa naira 5 5, aka tattara aka bashi. Mamaki sai kama wannan mutum, yana tafiya yana inna lillahi wa inna. Jama'a, kasuwa fa ya zo neman kuɗi, amma yana gudun kuɗin, yana ta mamaki. Ya wuce shago ɗaya, ya wuce shago na biyu, ya wuce shago na uku. Sai ga wani matashi ya fito wani shago, ya ce, "Kai da Allah yaro, bari in tambaye ka, wancan dattijon waye ne?" Sai ce, "Baka san shi ba?" Ya ce, "Wallahi ban san shi ba." Ya ce, "Ai shine Abdullahi ibn Munkadir." Sai ce, "Allahu akbar." Ya ce, "Ai ko ni na san Abdullahi ibn Munkadir." Ya ce, "Wallahi garin mu in Allah ya hana mu ruwan sama, sunansa muke kira Allah ya mana ruwa." Ya ce, "Shi ne wannan?" Ya ce, "Wallahi matsayinsa ya kai haka." Ashe har tawassuli ake yi da shi kuma Allah ya bada ruwa. Amma fa kun ji yadda suke a kasuwa. To wanda a kasuwa haka yake, me kake nufi tsakanin shi da Allah kuma? To haka ake buƙata idan muka shigo kasuwanci, to mu zamo, waton mu zamo alaƙan mu ta gyaru a ko ina za mu yi mu'amala, ya zama mu'amalan duk wanda ya da mu zai ji daɗi kuma Allah ma zai yaba. Wannan shine babban abin da ake so. Mini buhun dawa biyu, in kaka ta yi zan baka buhun dawa uku ko zan baka buhun dawa huɗu. Wannan shi ma ƙaulan wahida riba ce. Ba a yadda da fifikon abu a mai jinsi ɗaya, kaman dawa da dawa, kaman gero da gero. Ba a yadda wani abu ya fi wani abu yawa. Misali, zan baka jaddawa ko farar dawa ko nau'i dai na dawa, a ce wannan a samu fifiko a ciki, wannan a shari'a musulunci riba ce. Amma haka ɓangaren gero, irin su zambarwa, wuyan bujini, ɗan gigali, ɗan ka, duk waɗannan geron ba a yadda a samu tafadilu fil jinsi ba. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. Kaga wannan ya kamata mu yi taka tsantsan da wannan al'amari. Allah maɗaukin sarki ka shirya mu. Hatta da bashi, mutum ya zo ya ce, "Wani, ina son karanta mun kuɗi naira kaza, ranar biya za ka ji daɗi." Malamai suka ce to riba za ta shigo ciki. Ma'ana kana nufi ranar biya za ka biya. Suka ce in dai ya san da wannan magana, to riba ce. Amma babu laifi mutum ya ara maka abu, watakila kasuwanci kai da shi ko wani abu mai kama da haka, sai ka ji daɗi bayan ka ba shi kuɗinsa, ka ce, "To ga wannan kuma, na ji daɗin aiki da kuɗinka, wallahi alheri ne na samu, naga kai ma kamata in baka wani abu."
Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Don Allah yana son a mai ƙarin bayani akan addu'ar da ake yi bayan karatun sura ga sallah asuba.
Sake ta kawai.
Domin ya ga wasu masallatai ba su karantawa.
Yawa. Na'am. Yana son a yi mai bayani akan addu'an da ake yi a masallaci a sallan asubahi raka'a ta biyu bayan karatun sura. To abin da ake karantawa shine alkanuti. Alkanuti da ake karantawa a sallan asubahi mustahabbi ne. An tambayi Imamu Maliku rahimahullah a cikin Almudawwanatul Kubra akan alkanuti, yace labari ya zo mana daga malaman Madina, kuma mun isko su ga gaba ɗayansu. Ya ce ba mu isko wani malami mai tsoron Allah a Madina ba kwara ɗaya face mu isko yana alkanuti da asuba, in ji Imamu Malik. Ya ce sun gaya mana Annabi har a rashin lafiyansa na wafati bai bar karanta alkanuti ba. An fahimta? Don haka karanta alkanuti a sallan asubahi mustahabbi ne ƙarfa. Sai ya zamo ga alkanutin da ake so a yi kuma ba shi aka yi ba, sai aka ɗauko wani wanda ba a son a yi, sai aka ci gaba da. An gane karatu? Ya kamata jama'a duk abin da za mu dura da abin da sunna ta tabbatar da shi. Idan ka ɗauko wannan alƙanutin tun daga Ahadari, Ashmawi, Ƙurɗabi, Izziya, Risala, Ɗan Rushidi, Ɗan Ashir, Aqrabul Masaliki, Misbahu Saliki, har Mukhtasar, har Mudawana, ba littafi ɗaya da bai ce ayi ba. Duk littattafan nan sun yadda ayi alkanuti a sallan asuba. Sai ka samu wani mutum shi kuma ayo ya ce maka yana ganin ba a yi. To ai ba da baki za ka kore mana, sai ka kawo mana hujjojin da suka ce ba a yi. Waɗannan littattafan da muka faɗi sun isa hujja ko ba su isa ba? Sun isa hujja. Don haka jama'a, a dage a ci gaba da yin alkanuti, akwai alkhairi a cikin ta duniya da lahira. Na'am, amin, amin ya rabbal alamin. Allah ka ba mu sa'a, amin.
Wannan ya ce assalamu alaikum.
Amin.
Wannan ta ce assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Ta ce tambayar ta ita ce take gaban gidanta, yake gaban masallaci, sai tana bin masallacin sallah, sai wani ya ce mata babu sallar ta saboda ta shiga gaban liman. Ta ce tana neman ƙarin bayani.
Na'am. To na'am, akwai bayanan da suke zuwa akan haka, amma mu a mazhabanmu na Imamu Maliku rahimahullah, idan mutum ya koma cikin Izziya da Risala da sauran littattafai, zai ga hakan ba haka aka ce ba. Abin da ya tabbata, kana iya bin lima a gabansa ko a bayansa, ana lura dai da yanayi na uzuri. Ya kamar mata, ai duk inda mata suke, inda suna jin sautin liman ko sautin ladan, to ya halatta su bi sallah daga nan inda suke. Shine kuma hikima a sa ladan a masallaci. Sa ladan a masallaci ya daga murya mustahabbi ne. In ka koma Mukhtasar, zaka ji ya ce wa yustahabbu akhdhu musamma'in, ya halatta, an so a riƙe ladani mai jira. Wa ya fara ladanci a wannan al'umma? Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda da shi. Sayyidina Abubakar shine ladanin farko, an gane, ɗungurungum. Sayyidina Abubakar shine farko wanda ya fara ladanci. Don haka in ka ce mana ba a sa ladani a sallah, sai mu ce waye ce ba a sawa? Shine tambayan kawai, waye ce ba a sawa? Shek Usman bin Fodiyo a cikin Ihya'u Sunna yayi magana kala shida akan ladanci, ba mu da lokaci. Don haka sa ladani ba laifi, in kuma muryar liman tana gamsarwa, to shi ma ba laifi a yi amfani da muryar liman. Dama dai sauti dai ake so wanda zai zamo ya gamsar. Muna fatan Allah ya sa a dace. An yi sallah ana gaban masallaci ko bayan masallaci ko abin ga, in dai akwai laluran hakan, wannan babu laifi har a shari'ar musulunci. Allah ka samu dace. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Amin rabbal alamin. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Laraba, 24 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Suratul Anbiya. A yau muna aya ta 44 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddare mu da kaiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haskaka al'amuranmu da hasken Alƙur'ani. Allah ya ci gaba ya ce: Qul inna ma unzirukum bil wahayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا شئت سهلا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا شئت.
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lahum, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, innama unzirukum bil wahayi, dan ku sani ku kiyaye, Allah yana muku gargaɗi ta ɓangaren wahayi, min Allah, daga Allah, la min qibali nafsi. Annabi ya ce ba ina yi muku wannan gargaɗin dan wato dan bukatan kaina ba. Wala ya sama thumma du'a, wanda ya zamo ya kurunce ba zai ji wannan kira ba. Idza ma du'u kenan, lokacin da aka kira, bi tahqiqil hamzataini wa tashil thaniya, wa tashil thaniya bainaha wa bainal ya ma yunzarun, wato ba zai ji abin da ake gaya masa ba na daga gargaɗi. Ay hum litarkihim al'amala bima sami'u min inzari kasum, wanda Allah madaukakin sarki bai kaddara masa ya karɓi gargaɗi ba, to yana kaman kurma ne a wajen jin gargaɗin. Wala in masatum nafhatun min azabi rabbik, idan wani ɓangare na azaban Allah ya shafe shi, la yaqulanna, sai ka je yana cewa ya wailana, ai ya kai mu, ya halakan mu, inna kunna zalimin, hakika mu mun kasance a cikin azzalumai, bil ishrak, saboda shirka da Allah, wa takdhibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa nada'ul mawazin al-qisda, za a aza ma'aunai na adalci, liyawmil qiyama, dan ranar alqiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba a zaluntar rai da komi kankantan abu, min naqasi hasanatin aw ziyadati sayyi'a, ba a tauye maka kyakkyawan aikin da kai kuma ba a ƙara maka mummunan aiki da kai. Wa in kana al'amalu mithqala habba, ko da aikin ka zama kaman kwatankwacin ƙwayan zarra, min khardalin, kaman min mithqala habbatin min khardal, ko da zama kaman kwatankwacin ƙwayan komayya, ataina biha, da mu zo maka da ita, wa kafa bina hasibin, kuma hisabin da za mu ya isan maka, ay muhsinina kulli shay'in, za a kyautata maka komai. Allah bai zaluntan kowa. Akan wannan ayoyi da muka karanta, subhanahu wata'ala ya mana gargaɗi. Abu na farko, Annabi ya ce qul inna ma unzirukum bil wahyi, gargaɗin da nake muku ba nawa ba ne, na Allah ne. Abinda duk na gaya muku, to abinda Allah ne ya ce in gaya muku. Al-maqsudu min zalika tawbihuhum ala ma waqa'a minhum haythu aqama lahumul hujaj wal barahin. Hujjoji ne suka bayyana akan wannan magana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuna ganin kamar Annabi yana kirkiro wasu abubuwa ne, to shine Allah da kansa sai ya yi isti'malin ishara ana. Sai Allah ya ce to abin da muke so mu gaya muku ba fa abin da Annabi ya gaya muku ba ra'ayin kansa ba ne, umurni ne daga Allah. In ka bi umurnin manzon Allah sallallahu alaihi, ka bi umurnin Allah, domin shi wakilin Allah ne a bayan ƙasa. Don haka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu zamo mu ma muna wakiltan Allah da manzon Allah. A duk inda ka samu kanka, to ka zamo ka amsa wannan kiran. Da ka yi mamaki a yau musulminmu in sun tafi wasu wurare, sai ka isko mutum har ɓoye ma cewa shi musulmi ne yake. Wannan akwai takaici, akwai baƙin ciki, wallahi akwai baƙin ciki. A nan cikin gari akwai wanda in makaranta zai tafi bai son ma a gani, sai ya ɗauki littafin ya murɗe ya ɗura cikin aljihu. Saboda me? Saboda kunya yake a ce kamar sai yana zuwa makaranta. To Allah ka diba ga abin kunya. Kana da wurin da ya fi makaranta ne? Baka da wurin da ya fi makaranta. Amma kuma abin mamaki bai son a gani. Amma wani baƙin ciki, wanda suke fitowa stadium wajen ƙwallo ba su jin kunya a gano can suka fito, ba su taɓa jin kunya a ce ga inda suka fito ba. Amma wanda ya dawo makaranta shi yana jin kunya. Saboda me? Saboda an fara mai da addini wani kayan gado ne, an fara mai da addini wani aiki ne na koma da bayanci, wanda kuma yin hakan shi zai kawo mana kaskanci. Babu abin da zai ɗaukaka wannan al'umma sai riko da addinin Musulunci. Kadiba kaga alhuda huda, lokacin da Annabi Sulaimanu yake neman sai yake cewa maliya la aral huda hud.
وقال ما عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Barakallahu fik. A nan annabin Allah Annabi Sulaiman yana tafiya da tawaga ƙaƙƙarfa. Lokacin sallah ya yi, kuma alhuda-huda wani tsuntsu ne da Allah ya yi mabaiwa, yana kallon ƙasa kamar rariya. In ana iya samun ruwa nan zai gaya maka, in ba a samun ruwa zai gaya maka. To aikin da yake yi ma wannan tafiyan, in lokacin sallah ya yi sai cewa annabin Allah za a samu ruwa a nan. Nan take sai aljanu su buɗe wurin, suna buɗewa sai a tadda ruwa, sai a zo a yi sallah. Annabi Suleiman ya ɗaga idonsa a cikin wannan masarauta bai ga alhuda-huda ba. Shi ne ke cewa maliya, wai me nake gani ne? La aral huda-huda am kana min al-ga'ibi. Ka san ita fada ta taro kowa. A nan ne aka samu daga cikin fadawa suke ce, a'a ya annabin Allah, baka san dama haka alhuda-huda yake ba? Ai aikinsa kenan. Ai dama alhuda-huda bai tambayan izinin ka in zai fita. Annabi Suleimanu sai ya husata, sai ce to lalle zan azabtar da alhuda-huda, ko in yanka shi ko ya zo mun da hujja ƙaƙƙarfa. To abin mamakin shine cikin hujjan da ya zo da shi sai alhuda-huda yake ce da Annabi Sulaimanu, a haɗatu bi ma lam tuhid bihi.
فقال إني أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
A cikin bayanin da alhuda-huda yake ma annabin Allah Annabi Suleiman, bayanin kawai za mu riƙe shine lokacin da alhuda-huda ya zo da hujja ƙaƙƙarfa. Hujja ƙaƙƙarfan shine bai rabu da wannan mata mai mulki da jama'anta ba, bai ba da bayani ba sai da ya isar da saƙon Allah. Yake cewa wajadtuha wa qaumuha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa saddahum an sabili wa hum la yahtadun. Kaga anan alhuda huda ya isar da saƙon Allah. Ran da muka mai da addinin mu a baya, wallahi kaskanci zai cin mana. Ka kalli ran da aka buɗe masallacin Qudus a zamanin Sayyidina Umar. Bayan an buɗe Qudus, Palestine kenan, Yahudawa suka ce ba za su ba da makullin masallaci ba sai sun ga Amirul Muminina ya zo da kansa. To shikenan, lokacin Amr bin al-As su ne suka buɗe wurin, kuma shine gwamnan Misira a wannan lokacin. Don haka Yahudawa suka ce ba za su ba da wannan makulli ba sai sun ga shi shugaban na musulmi ya zo. Aka aiko ma Sayyidina Umar da takarda, ya ce bismillah. Dokin da Sayyidina Umar zai zo a kansa da shi ne da bawansa. Shi bawa yana kora doki, in sun yi tafiyan mil 2 zuwa mil 3 sai Sayyidina Umar ya sauka, shi bawan sai ya hau, sai Sayyidina Umar ya ci gaba da kora dokin. Kadi ba ka ga irin wannan, bai fifita kansa akan bawan ba. Suna tafiya akan wannan yanayi, ana zuwa sai su Amr bin al-As da sauran manya aka fito wajen watan Baitul Maqdis, aka shirya wani tanti na rimfa cewa a nan in Sayyidina Umar ya zo ga magewayin da zai yi wanka, ga suturan da zai sa an ɗinka masa su, ga doki na ƙasaita da zai hau. Yana zuwa daidai wurin, abin mamaki, ana kawowa daidai wannan wurin sai hawan Sayyidina Umar sai ya kare, sai bawan shi zai shiga masallacin Kudus. Ana kawowa, to shikenan matakin Sayyidina Umar ya kare, yanzu bawa shi zai hau. Aka ɗauko wasu kaya na alfarma aka bashi, ya ce me zan yi da su? A'a, so muke ka shiga cikin ƙasaita. Ya ce Allah ya tsare ni. Ya ce in mun nema girma ba da wannan addinin ba mun walakanta. Ce wannan addinin shine ya ɗaukaka mu, ran da duk muka nema girma ba da shi ba to la mun kaskanta. Don haka wannan kaya da kuka sa, ya ce kun bani mamaki ba, ko da kuka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuke iya ganin akwai wani girma ba na addini ba. Kayan da bai karɓa ba kenan. Aka ce to Allah ya taimake ka, ga wani doki da muka tanada. Ya ce a'a, Doki ma ba zan hau ba, doki na da na zo da shi, da shi zan tafi. To Allah ya taimake ka, bismillah. Sai ya ce ai hawa na ya kare, yanzu na bawa ne. Akai aka ya ce wallahi ba zai hau ba. Ya ce shi zai kora ma bawa. Bawa ya ɗale doki, sai da Umar ya ci gaba da korawa ana tafiya. Ana tunkaro masallacin Qudus, sai Yahuda suka tashi suka yi ta taɓi, suka ce wallahi shine annabi ya gaya mana. Ya ce wallahi da mun isko kai ne saman doki, ya ce da ba za mu baka makullin ba, dama a wannan siffan aka ce za ka shigo. To kaga anan ɗaukakan ka yana cikin addininka. Kar ka yadda ka nema wani girma ba da addinin da Ubangiji ya kaddara maka shi ba. Da kai haka to kaskanci da walakanci zai ci gaba da biyo baya. Don haka jama'a, mu yi abin da iyayenmu suka yi. Iyayenmu ba su wasa da sallah, ba su wasa da karatu, ba su wasa da haƙƙin da Allah ya ɗora musu. In an ce musu Allah ya ce, annabi ya ce, to wallahi sai dai ka kashe su, amma babu wani abu da za su sassauta akan wannan. Kuma a nan jama'a, wajibinmu ne mu ma mu yi ƙoƙari, fatashabbahu in lam takunu mislahum, domin inna tashabbuha bil kirami falahu. Mu kwatanta, ko da mu ba mu yi irin abin da su suka yi ba, ko da ba mu yi abin da suka yi ba, to mu yi ƙoƙari jama'a mu ma mu kwatanta. In mun kwatanta to za mu ci riban wannan abu da muka yi. Don haka kada mu sake mu yi wasa, mu yi ƙoƙari mu yi riko da abin da waɗannan bayan Allah suka yi riko da shi, sai kaga girman mu ya tabbata. Domin ita girman duniya ba shine girma ba, ka samu girman lahira to shine babban girma. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman ku ko a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Shi ko tsoron Allah na a zuciya yake. Da yawa zaka ga mutum ka rena shi, amma kuma a wurin Allah ba abin reni bane. Saboda me? Saboda zuciyarsa ya yarda da wannan takawa, ya yi riko da takawa, kuma ya yi riko da abin da Allah da manzo suke so a yi riko da shi. Allah ka ba mu ikon wannan. Annabi ya ce wala yasma'u summa du'a idza ma yunzaru. Wato wanda Allah maɗaukin sarki ya kurumtar da shi ba zai ji kira ba ko da an yi masa kiran. Shine ma'anan zuciya in ta makance to ganin ido ba zai yi fa'ida ba. Dole ne mu gane wannan, mu kiyaye haka. Idan Allah bai kaddarci mutum da shirya ba, to fa shikenan kuma cikin matsala ake. Wa idza hallatil hidayati qalban to nushidat fi ibadatil a'da'u, wa idza sakhara al ilahu unasan li sa'idin to fa innahum su'ada'u. Dan haka wai ha qauman jafau nabiyyan bi ardin alifatu bibabuha wa dhiba'u. In Allah bai nufe ka da shirya ba, ga su Abu Jahil, su Abu Lahab, ga katanga ga katanga da manzon Allah, amma Allah maɗaukin sarki bai nufe su da shirya ba, su musulunta ba. Amma kai yau tsakaninka da annabi akwai tafiyan milamilai, kuma ga shekarun da ke tsakaninka da shi, amma sai Allah ya kaddace ka ka karɓa. Shin Allah ya maka baiwa ko bai maka ba? To ya wajaba wallahi ka gode ma Allah kan wannan baiwa. Wannan abu da Allah ya maka, to me kake nema bayan haka? Babu abin da Allah bai maka ba na falala da karamci. Da kansa yake cewa wa in ta'uddu ni'matallah.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Barakallahu fi. Allah ta'ala ya ce wa atakum min kulli ma sa'altum, mun ba ku dukkan abin da kuka roƙa. Sai Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun yi ta ƙirga ni'imomin da Allah ya muku ba za ku iya ganewa ba. Yanzu ni'imar lafiya da Allah ya baka, kaga ba za ka gane ta ba sai ran da ciwo ya same ka. Ni'imar aminci yanzu da muke ce gashi muna taruwa a nan mu yi karatu, akwai garin da ba su isa su yi wannan zaman ba, kaga wannan ni'ima ce. Akwai wurin da wallahi ba su isa su ce Allah ya ce ko annabi ya ce ba, kullum cikin tsoro ake. Ku Allah ya amintar da ku. Akwai wanda bai iya cin abinci sai ta hanci, amma kai Allah sa kana iya cin abinci. Akwai wanda bai ma san ina zai samu abincin ba, amma kai Allah ya baka abin da zaka ci. Akwai wanda bai iya sa sutura saboda yanayi, kai Allah ya baka iko kana iya sa sutura. Akwai wanda an kore shi a gidan, an ƙone kayan, an ƙone duk abin da ya mallaka. Kai ni'imomin da Allah ya yi muku, Allah ya ce da za ku yi ta lissafi wallahi ba ku iya kirgawa. Sai dai ɗan adam mutum ne mai zaluntan kansa, mai yawan kafirci. Allah ya kare mu. Don haka wajibi ne jama'a mu lizimci godiya ga Allah, mu lizimci godiya ga Allah. In muka yawaita godiya ga Allah, To ya mana alƙawarin la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Barakallahu fik. Allah maɗaukakin sarki ya yi izini a gaya mana lallai in muka gode masa zai ƙara mana, in ko muka kafirce to azaban Allah mai tsanani ne. Kafirce wannan shine kowa ya butulce ma ni'iman da Allah yi, kamar halin da muke ciki yanzu. Kullum cikin butulce ma ni'imomin Allah muke. In mutum ya ɗan shiga damuwa kaɗan bai iya ɓoye musiba. Rashin ɓoye musiba butulci ne daga ni'imar Allah. A ce duk halin da kake ciki sai kowa ya sani, kai ina cikin yanayi, cikin yanayi jama'a, yau wata ya kai 10 amma har yanzu ba a yi albashi ba. Kuma da za a mai albashin a 25 ga wata ba zai ce kai lalle gwamnati ta kyauta, bai faɗi, sai ya shiru ya mutu da bakinsa. Ka gani, in kana cikin matsala sai ka faɗi, amma in ka samu nasara ba ka faɗi. In mutum ya siyo kaya ci riba bai cewa kai wannan kaya alhamdulillah mun samu nasara. Amma da zai faɗi da sai kowa ya ji a kasuwan, ai ni yanzu wannan hali da nake ciki wallahi faɗuwa ne kayan nan, na faɗi ya kai 10,000. Amma da zai ci riban 100,000 ba zai ce na ci riban 100,000 ba. Kaga ana akwai nau'i na butulci. Dole ne in Allah ya maka ni'ima ka faɗa. Amma buɗe irin wannan akwai ƙarancin haƙuri daga musibu da jarabawa da Allah ya ma ɗan adam. Shine Allah maɗaukin sarki yake gaya mana siffan adam kenan, wala in masatun nafhatan min azabi rabbika la yaqulanna ya wailana inna kunna zalimin. Idan wani abu ya same ka na daga jarrabawa daga wurin Ubangiji, sai ka je yana cewa kai co jama'a mun shiga uku, mun bani mun lalace, inna kunna zalimin, hakika mun kasance cikin zalunci, ma'ana bil ishraki wa takdhibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi duk abin da muka samu ko duk abin da ya same mu, muƙaddara wannan matsalan shine babba. Zaluncin da muke yi da kafirce ma abubuwan da Allah yake so a yi shi yake jefa mu cikin musiba. Walau anna ahlal qura amanu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce da dai mutanen alƙarya za su yi imani da Allah kuma su ji tsoron Allah, Allah ya ce da mun buɗa musu hanyoyin arziki sama da ƙasa. Komi ka taba sai ka ji kuɗi ne kawai. Sai dai Allah ya ce sun ƙaryata, don haka mu ko muka riƙe su ta inda ba su yi tsammanin a riƙe sun ba. A nan a jiya mun fara bayani game da halin da muka samu kanmu a ciki. Wa alam bi anna asala kulli dhil afati hubbur riyasati wa darhul ati, hubbur riyasati wa hubbud dirhami wa ta'atun nisa'i aidan fa'alami. Waɗannan abubuwa da suka jefa mu cikin musibu, suka jefa mu cikin bala'i da fushin Allah, to abubuwan da muka ƙirƙiro wa kanmu dole ne wannan abu ya faɗa mana na musiba. Allah ya kare mu. Abu na farko muka ce silan mu faɗa cikin wannan bala'i shine cin riba. Cin riba wanda duk yake aikata abubuwa guda uku, manzon Allah a hadisi ya ce mana za su yi faɗa da Allah ranar alkiyama. Wakila wanda yake aikata abubuwa guda biyu, Allah ya ce ku banni da shi ranar alkiyama za mu yi faɗa da shi. Wane ne shi? Shine mai zagin waliyan Allah da kuma mai cin riba. Allah ya ce waɗannan a filin alkiyama da ni za mu yi faɗa. To halin da muka samu kanmu a ciki jama'a yau na riba, wannan halin ya kai mun kai wani matsayi da Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa an kai daggudara, ma'ana mun kai matsayin da ba wurin gudu. Musiba ta yi musiba, riba ta lulluɓe mu gaba ɗaya, har an wayi gari idan mutum ya buɗe baki ya ce maka ni ban cin riba, to kwatankwacinsa ko rantsuwa kai ba za ka yi kafara ba, kamar tsutsa ne cikin masai sai ta leƙo kanta ta ce wallahi ba cikin najasa nake ba. Don Allah za a yarda da ita? Ba mai yarda. Kusan yanzu babu wanda bai ci riba cikinmu.
In ma baka ci riba, to abokan hulɗanka suna ci, kaga shikenan an shiga, kun yi musharaka da su. To wannan riban shi ya mayar mana da hannun agogo baya, domin a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin haɗarin da wannan riban take jawowa ga wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ku al'umma suka shagaltu da wannan, to fa samun nasara kan ba za a same ta ba duniya da lahira. A yanzu mun ɗaura ɗamaran faɗa da Allah subhanahu wata'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana faɗa da Allah idan ana yinsa, to al'amarin yana da ban tsoro, kuma ba wanda zai ci nasara. Kana faɗa da wanda baka gani, za ka samu galaba kansa? Ba za ka samu galaba ba. Faɗa da muke yamu yamu, ɗan adam da ɗan adam, ka riba ka ga yadda ake gurɓata ƙasa a lalata ta. To faɗa da Allah ya fi haka. A niƙe ka a duniya kuma ka je lahira ba mafita. Shine babban musiban da ake ciki. To ita wannan riban, kafin mu faɗi riba, bari mu ji kaɗan daga illolinta. Duk da malaman sun ce, malamanmu na fiƙihu suna ce da mu arriba nau'an, ita riba kala biyu ce, akwai ribal fadali, akwai riban nisa. To dukkan su dai riba ce. Wannan riban, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa sun zo da bayaninta. Allah maɗaukakin sarki ya kawo wata sura wanda take bayanin riba, shine wailul lil mutaffifin.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Barakallahu fik. Allah ya gaya mana daga cikin riba, sai ya kawo wannan suran wailul lil mutaffifin, ya'ani alwailu ashiddatu min al'azab, wa yaqulu wailun wadin fi jahannama lilladhina yanqusuna al-mikyal wa yakhununa fil kayli wal wazn. Azaba ta tabbata ga masu tauye au da masu rage nauyin kilo saboda su samu riba mai yawa. Allah ya ce to azaba ta tabbata ga waɗannan mutane, alladhina idza iktalu ala an-nas yastawfun, idan za su auna ga mutane sai su cika au, wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, idan su zaka auna a wurin su ko za su aunar maka sai su taɓe wannan au. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun. Allah ya ce haba, waɗannan mutanen anya suna kosaran Allah ba zai tayar da su ba ne ga wani yini, liyaumin azim, wani yini mai girma. Sun san fa za a tayar da su, amma kuma suke irin waɗannan al'amura, ka ce ba su yadda Allah zai tayar da su ba. Suna ɗaukan abin da suke kallo za su iya cin riba da za su yi arziki da shi, kuma duk abin da za ka samu ba za ka yi arziki da shi ba, domin ka taɓa samun fiye da shi ba ka yi ba. Shi arziki nufin Allah ne. Wa khaffif li nafsika fi talabir rizqi fa inna rizqa maqsumun wal harisu madhamum. Ka sassauta ma kanka cikin neman kuɗi, arziki Allah ya raba shi. Wannan kwaɗayin da kai abin zargi ne, a ƙarshe walakanta za ka yi. Allah ya kare mu da walakanta. Ita wannan riban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu haɗarinta. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci kwandala ɗaya ta riba, kwandala ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubinsa ya fi wanda ya yi zina da mahaifiyansa so 30. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci riba, laifinsa a wurin Allah kamar wanda ya auri mahaifiyansa ya ci gaba da zina da ita har mutuwa. Mafi kaga wannan shine babban sharri. To kaga riba tana da haɗari. Masu cin riba, malamai suka ce me yasa a kotu babu hukuncin cin riba, ba a yanke hukunci ba? Wannan malaman musulunci suka ce i Allah maɗaukakin sarki ya duba cewa a kotun duniya ba kotun da ta isa ta yanke hukuncin riba, shi yasa ba a kai riba kotu. A'a, wanda yake cin riba ya yi haƙuri, a jahannama akwai ajin da zai yi daidai da shi, shi yasa Allah ya bar shi a can. Wani abin tsoro da riba take da shi, Shine ayan ƙarshe a cikin Alƙur'ani da ta sauka, magana take a kan riba. Don haka manzon Allah bai fassara ta ba, Allah ya ɗauke shi. Wattaqu yawman.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Barakallahu fik. Wannan aya ta sauka a wata riwaya bayan kwanaki kaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓe shi, bai ko fassara ta ba. Malamai suka ce akwai tsoro a cikin wannan al'amari, kuma aya ce da take magana akan riba, kuma ita ce ayan ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani. Bayan ta babu aya ɗaya da ta sake sauka. Kaga wannan ana tsoratar da mu kan haɗarin da yake cikin riba. To me riban? Arriba nau'an, riba kala biyu ce. Akwai riban nisa, riban jinkiri, kuma akwai ribar fadal. Shine in baka ka ƙara mu. Misali, mu ɗauki wannan hulɗa da muke na kuɗi. Riba takan shigo cikin harkan kuɗi da yawa. Kamar misali yanzu ka ce mutum, ina son ka canza mun ₦1000, zan baka, kaga ga sallah ta kusa, ka ce ka bani yan naira 50 50 sababbi 900, zan baka ₦1000 guda ɗaya. Kuma naira dubun nan tsohuwa ce zaka bashi, amma dai ya baka 900 sababbi. Kana yin wannan, to ka shiga faɗa da Allah, domin ka shiga cikin riba. An fahimci wannan? To wannan riba ce. Sa'an nan ya kamata mu fahimta a wajen kasuwancinmu, ba a bambanta kaya a ce in bashi ne kaza, in kuɗi a hannu ne kaza, sai dai ya zama kuɗinsu ɗaya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo daga Isra'i da Mi'raji yake ce mana, na ga abin mamaki, wanda suka ba da bashi ladan su yafi wanda suka yi sadaka a wurin Allah. Sabai suka yi mamaki. Manzon Allah yake ce da su, ai bashi ba a neman sa sai bayan an tagayyara, an shiga wahala. Kadi ba kaga bashi ba, amma lokacin da kai mai kuɗin kai ka zo ka same ni, ka ce da ni zan baka kuɗi ka yi mana kasuwancin sallah, bayan an gama abin da aka samu na riba ga yadda za mu yi, shari'a ta haramta wannan. In kun yaka kun shiga riba. Buɗe account, ɓangaren account muna da account kashi biyu: muna da current account, muna da saving account. To ɓangaren saving account wannan gaba ɗaya malamai sun tafi cewa riba ce. Duk abin da za a ƙara maka cikin account na kuɗi wanda ba kai ka aza ba, to suna ne riba. Amma malamanmu suka ce ɓangaren current account da suke ɗaukan wani abu na ladan ajiya, wannan ya halatta. Saboda me? Saboda mutum ne ka bashi aiki kuma ka sallame shi cikin aikinsa. An gane wannan? Wato ku fahimci sharrin Turawa. Ka kai 50,000 banki, bayan wata 2 ko 3, 50,000 ɗin sai a ƙara maka 200. To 200 ɗin nan ya gurɓata 50,000 ɗin, ya gurɓata mini buhun dawa biyu. In kaka ta yi zan baka buhun dawa uku ko zan baka buhun dawa huɗu. Wannan shi ma ƙaulan wahida riba ce. Ba a yadda da fifikon abu a mai jinsi ɗaya, kaman dawa da dawa, kaman gero da gero. Ba a yadda wani abu ya fi wani abu yawa. Misali, zan baka jaddawa ko farar dawa ko nau'i dai na dawa, a ce wannan a samu fifiko a ciki, wannan a shari'a musulunci riba ce. Amma haka ɓangaren gero, irin su zambarwa, wuyan bujini, ɗan gigali, ɗanka, duk waɗannan geron ba a yadda a samu tafadilu fil jinsi ba. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. Kaga wannan ya kamata mu yi taka tsantsan da wannan al'amari. Allah maɗaukin sarki ka shirya mu. Hatta da bashi, mutum ya zo ya ce, wani ina son karanta mun kuɗi naira kaza, ranar biya za ka ji daɗi. Malamai suka ce to riba za ta shigo ciki. Ma'ana kana nufi ranar biya za ka biya. Suka ce in dai ya san da wannan magana, to riba ce. Amma babu laifi mutum ya ara maka abu, watakila kasuwanci kai da shi ko wani abu mai kama da haka, sai ka ji daɗi bayan ka bashi kuɗinsa, ka ce to ga wannan kuma na ji daɗin aiki da kuɗinka, wallahi alheri ne na samu, naga kai ma kamata in baka wani abu. Mu yi taka tsantsan akan haka. To a yanzu mun ƙulla hulɗar riba. Daga cikin riba malamai suka ce akwai nau'in abinci. Mutumin da ya saya abinci ya aje sai ya yi tsada ya sayar.
In dai sunan wannan abin abinci, to shari'a ba ta yarda da wannan ba. Amma misali kai ka noma, noma kai na dawa ko masara ko shinkafa ko wani nau'i na abinci, sai ka ɓoye abinka sai da ya tsada ka fitar da shi ka sayar, wannan a shari'a ya halatta. Amma lokacin da zuwa kai ka sayo ka ɓoye sai da ya yi tsada ka fito da shi, to kana cikin masu shakkakawa musulmi, Allah zai shakkaka maka kai ma. Ma'ana yadda kake son abu ya tsanani, kai ma Allah zai tsananta maka. An fahimci wannan? Wannan wajibi ne mu yi taka tsantsan da shi in dai nau'in abinci ne. Amma nau'in abin da ba abinci ba ne, irin su toshi, irin su citta, irin su kaza, nau'i dai da ba abinci ba, to irin wannan dan ka saye ka ɓoye sai yayi tsada ka sayar, wannan babu laifi a ciki. An fahimta? To waɗannan abubuwa sai mun yi taka tsantsan da su suma. Domin me? Muna yin haka ne da sunan neman arziki. To duk abin da zaka nemi arziki a ƙarƙashin fushin Allah, wallahi barinsa ya fi yinsa alkhairi. Wata rana an ɗauki raƙuma na Imamu Shafi'i rahimahullah, aka tafi da kaya wata ƙasa. Yana kasuwanci, ɗalibansa suke kai mai kaya akan raƙuma. Da suka kai kayan, kuma kayan ma ya halatta a iya ɓoye su, ba kayan abinci ba ne. Amma da suka kai kayan, sai wasu daga cikin 'yan kasuwa sai suka ba da shawara cewa wannan kayan da za ku yi haƙuri nan da sati 2 za a samu riba mai yawa. Ɗaliban Imamu Shafi'i sai suka yi haƙuri, sati 2 na cika sai suka fidda kaya, aka samu riban da ba a taɓa samu ba. Sai suka rubuta takarda mai tsawo zuwa ga Imamu Shafi'i cewa wannan kasuwancin mun ci riban da ba mu taɓa samu ba, wasu 'yan uwa sun ba mu shawara, sun yi kaza, sun yi kaza. Ya ce a'udhu billahi. Ya ce yaushe za ku kai kaya ana da bukatan su kuma ku ɓoye ba ku sayar ba sai sun ƙara kuɗi? Ya ce kun shaka kamun musulmi, da riban da kuka samu da raƙuman da kuka kai kayan da komai ban bukatan su duk a raba ma talakawan wannan garin. Wannan shine Imamu Shafi'i ya faɗa. An fahimci wannan? Akwai hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi ne tabbatacce. Akwai wani dattijo da aka yi cikin magabata, makwabcinsa a gona ya fito ya yi jewaya, kuma lokacin ana fari ba a ruwan sama. Kawai sai makwabcin ya ji cikin hadari ana cewa a je gonan wane a yi ruwa, a je gonan wane a yi ruwa. Sai ce a'a. Sai ko ya ci gaba da bin girgije, sai cikin gona aka zuba ruwa cikin gonan dattijon, iyakar da'iran gonansa kawai aka yi ruwa, ba a ƙara ko ɗigo guda ba a wani gona. Sai ya zauna ya ce sai na ga mai gonan nan. Yana nan sai ga dattijo ya zo. Da dattijo ya zo wajen jewa ya ce kai ne mai gonan nan? Ya ce ini ne. Ya ce da Allah barin tambaye ka, menene kake yi tsakaninka da Allah? Sai ya ce a wannan kuma ai ba naka ba ne. Ya ce wallahi ga abin da na ji cikin hadari, na ji ana cewa a zo gonanka a yi ruwa. Ya ce mutumin nan ko gezau bai ba, ma'ana abin bai bashi mamaki ba, dan ya san alakansa da Ubangiji zai mai fiye da haka, zai mai fiye da haka. Wannan dattijon sai ya ce masa to zan gaya maka tsakani da Allah. Ya ce kaga wannan gona? Ya ce in na noma ta, ka san ana raba abincin da aka noma kashi 10 a ba da kashi 1 shine zakka. Ya ce haka ne. Ya ce to ni rabawa uku nake yi, kashi 1 nawa, kashi 1 na 'yan uwa, kashi 1 kuma sadaka nake ma al'umma gaba ɗaya. Ya ce ka ji ɗaya? Ya ce na biyu, idan kaka ta yi ina sayan hatsi in ɓoye hatsi fa wannan. Ya ce nakan sayi hatsi mai yawa in ɓoye ta, sai hatsin ta yi tsada ƙwari ya kai gaba kowa yake iya saye ba. Ya ce ni sai in fidda nawa wannan wanda na siye ta, amma ban ƙara ko kwandala, yadda na siye ta haka can, ya ce haka nake sayar da ita ga talakawa, shine abin da nake. Ai an fahimci karatu. To kai ma a yau in kai haka akwai wanda zai maka inkari? Ba wanda zai maka inkari, don ka taimaki al'ummarka, an taimaki al'umma. An fahimci wannan? To kun ga wannan dattijo ya yi da'a ma Allah, kuma Allah maɗaukin sarki ya fara masa sakaya tun daga duniya. Wannan kuma jama'a shine ake buƙata mu yi. Ya sake tabbata a cikin Sahihul Bukhari na wani Bayahude ɗan kasuwa, shi kuma bashi ya zo biɗa. Wannan Bayahude ne, ya zo ga gari, jari ya ƙare masa, sai ga wani gida mai kyau. Ka san yanzu ko cikin anguwan nan ka shigo gidajen masu kuɗi kana iya gane shi. Kana zuwa mala za ka ga wayoyi saman gidan, za ka ga abubuwa da mabambanta. Ya ce to kaga wannan gidan masu abin ne. Kawai sai aika ma mai gidan ya fito. Da mai gidan ya fito sai ce masa malam, Ina son ka taimake ni don girman Allah da bashin dinare 1000, sai ƙarshen wata zan baka dinare 1000. Kamar yanzu kawai ka je mutum baka san shi ka ce taimake ka da rancen miliyan 100. Kaga wannan ai sai mai tsoron Allah. Ya kalle shi kice, to malam, ni ban san ka ba, ban san wani naka ba. To malam, wane ne zai zamo maka shaida in lokacin biyaye, tun da ka sa Allah, in lokacin biyaye ban ganka ba, in je in samo shi ya zamo shaidanka? Sai ce wa kafa billahi shahida. Ce ai Allah ya isa ya zamo shaida, tunan ce maka don Allah ya ce ka bani. Sai ta to waye wakili mu fawali? Ka sa hannu, ya sa hannu, ni ma in sa hannu. Lokaci in yayi ba mu ganka ba, sai in je wajen wannan wakil na kai cewa kafa billahi wakila. Sai ce masa kai shiru, ban bukatan kalma ɗaya. Kawai sai je kirgo dinari 1000 ya haɗa masa, ya ce gashi. Ya ƙirga su, ya ce shikenan, ya wuce. Ya je ya ci gaba da kasuwanci, ya ci gaba da kasuwanci. Ƙarshen wata ya yi, yana son ya shigo gari ya kawo kuɗi, sai aka maka ruwan sama mai yawa, har jiragen ruwa suka kai ga ba su iya ƙetaro gulbi su wuce. Wannan ruwan sun yawa. Don haka wannan Bayahude yana gidansa zaune, ya ce, ah, yau gashi an yi ruwa, ba yadda za a iya kawo kuɗin nan, kuma yau muka yi alkawari. Ya ce to amma Ubangiji, kai fa na sa shaida tsakanina da kuɗin nan. Kawai sai ya ɗauko icce mai girma, sai kwakware cikin iccen, ya ɗauko dinare 1000 sai sa ciki, ya kawo takarda wasiƙa: ni ne wani da na anshi kuɗinka, muka yi alkawari ƙarshen wata, ga ƙarshen wata ya yi, gari bai shiguwa saboda ruwa sun yawa, amma ga kuɗinka na ba Allah zai kawo maka. Sai ya sa takardan ciki, sai ya kawo leda ya toshe. Yana zuwa bakin ruwa kawai sai ya bismillah, sai ya wurga icce. Shi kuma wannan mai kuɗin yana gidansa, sai matansa ta ce cewa mai gida, yau fa ya kamata ka samo mana icce don mutanen ƙauye ba za su shigo ba. Sai ta e barin fita. Yana fita bakin gulbi, yana kawo bakin gulbi, sai ga gungumin icce ya kawo. Kawai sai ya ɗaga. Yana ɗaga icce, yara suka riko masa, sai aka kawo masa har gida aka aji. Ana kawo masa cikin gida, ya ɗauko gatari, ya yi bismillah, ya buga ɗaya, ya buga na biyu, na uku, sai icce ya ɓare. Yana ɓarewa sai ya ga kuɗinsa dinare 1000. Yana ɗagawa sai ya ga takarda, amma ko gezau bai yi mamaki ba, saboda ya san alakansa da Allah zai mai fiye da haka. Su bayin Allah na ƙwarai suna da kyakkyawan alaƙa da Ubangiji. Kai ma mugun aikin ka yasa baka samun kyakkyawan alaƙa da shi. Wallahi in ka gyara, sai Allah ya maka alaƙan da baka tsammani, sai ya maka wannan alaƙan. To anan kawai sai ya ga kuɗinsa. Bayan ya ga kuɗinsa, abin mamaki jama'a, da ruwa suka janye bayan kwanaki, sai ga Bayahude ya sake lissaho dinari 1000. Ya ce ta iya yiwa bai zo ba, na yi ma Allah sabo da waya kawo. Dole ka zinki jin haka kuma tsakaninka da Allah, dan Allah bai son alfahari. Ya kirgo kuɗi ya kawo. Yana zuwa ya sallama mai, ya ce masa, malam, ni ne wani wanda karanta ma kuɗi lokaci kaza da kaza. Ya ce kwantar da hankalinka, Allah da ka ba sako ya kawo mun kuɗi. Ya ce ina ce maka ga, ya ce wallahi Allah ya kawo. Ya ce to alhamdulillah. Shikenan, sai suka yi ban kwana, fa halla sabilahu, kowa ya kama hanyarsa. Kun ga anan, idan ɗan kasuwa ya kyautata kasuwancinsa, daga nan duniya Allah zai sa ma kasuwancinsa albarka. Idan ɗan kasuwa ya ce sai ya ci ɓatattar riba, tun daga nan duniya Allah zai ta walakanta shi. A wayi gari bashi ya yi yawa, ciwo ya sauko, magani ya yi wuya, kuma a cika ba imani. Wannan shine musiba. Abdullahi ibn Munkadir radiyallahu ta'ala anhu ɗaya ne daga cikin manyan magabatanmu na ƙwarai. Ɗan kasuwa ne, faƙihi ne, muhaddisi ne, ƙari'i ne na Alƙur'ani, hisabi ne, balagi ne, mandiki ne, duk fununu na ilimi Allah ya bashi. Yana kasuwanci, yana sayar da riga da wando a kasuwa. Dirhami goma goma yake sayar da su, riga da wando. Zai tafi sallah, sai ya bar ma wani yaro tsaron kayansa. Sai wani mutumin ƙauye ya zo, sai aka sayar mai da riga da wando kan naira 15 biyar. A'a, Abdullahi bin Munkadir ya dawo masallaci, sai ya ga kaya irin na shagonsa. Ya ce, malam, ina ga shago na kai sayayya ko? Ta ce to ban sani ba, wani dai shago wuri kaza. Ya ce ina wani, nawa nawa aka sayar maka? Ya ce dirhami 15 biyar. Sai ya ce a ba haka muke sayarwa ba, koma. Suka koma shago. Ya ce nawa nawa kake sayarwa? Ya ce dirhami goma goma muke sayarwa.
Sai mutum ya ce, ai dattijo, bari na bar maka a 15 5 ɗin, ni in na je garin mu ko 20 20 na siya zan ci riba. Sai ce, a'a, ko ka bar mun ni ba zan bar maka ba, zan yarda maka da abin da ban yarda da shi ma kaina ba. Ya ce, a baba, ni na ce na bar maka. Ya ce, ban bukatan ka bar mu, ka dawo in baka cikon ka naira 5 5 ɗinka da ka ƙara mu. Wannan bawan Allah sai ta mamaki. Ai ina ganin kun gane karatun. Ce gashi ana ƙara mai riba. Ya ce a shi abin da yake so dan wannan abin da ya samu na kayan ya ishe shi. Dattijo ya ce, in baka yi da ba sai dai ka mai da kayan in mayar maka da kuɗinka. Da ya ga dattijo ya huta ta ce, a ba kuma baba, a bani sauran cikon kuɗi na. Sai aka ɗauke masa naira 5 5, aka tattara aka bashi. Mamaki sai kama wannan mutum, yana tafiya na inna lillahi wa inna. Jama'a, kasuwa fa ya zo neman kuɗi amma yana gudun kuɗin. Yana ta mamaki, ya wuce shago ɗaya, ya wuce shago na biyu, ya wuce shago na uku. Sai ga wani matashi ya fito wani shago, ya ce, kai da Allah yaro, bari in tambaye ka, wancan dattijon waye ne? Sai ce, baka san shi ba? Ya ce, wallahi ban san shi ba. Ya ce, ai shine Abdullahi ibn Munkadir. Sai ce, Allahu akbar. Ya ce, ai ko ni na san Abdullahi ibn Munkadir. Ya ce, wallahi garin mu in Allah ya hana mu ruwan sama sunansa muke kira Allah ya mana ruwa. Ya ce shi ne wannan? Ya ce wallahi matsayinsa ya kai haka. Ashe har tawassuli ake yi da shi kuma Allah ya bada ruwa. Amma fa kun ji yadda suke a kasuwa. To wanda a kasuwa haka yake, me kake nufi tsakanin shi da Allah kuma? To haka ake buƙata idan muka shigo kasuwanci, to mu zamo, waton mu zamo alaƙan mu ta gyaru a ko ina za mu yi mu'amala, ya zama mu'amalan duk wanda ya da mu zai ji daɗi kuma Allah ma zai yaba. Wannan shine babban abin da ake so, kuma ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma rahim. Waɗannan sadakoki nasu Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka, Allah maɗaukakin sarki ya sanya alkhairi a cikin waɗannan sadakoki nasu. Masu neman addu'o'i zuwa ga 'yan uwansu, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da ake nema, abin da ake haufi kuma na durra, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye mu ya kare mu baki ɗaya. A shi wannan da ya sa a karanta wannan takarda, kuskure ne ma karanta takardan gaba ɗayanta, saboda abin da duk zaka nema ga wani mutum a yi maka mummunan sakaya, Allah ya hana wannan. Duk abin da mutum ya yi maka, muna karanta yadda bayan Allah suka yi jimriya, to haka ake so mu ma. Shine amfanin ka saurari karatu, ka yi koyi da bayan Allah na gari. To ya kamata irin wasu abubuwa ba wai dan mutum ya rubuto in ka ce dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Annabi Muhammadu ga abin da ya ce, ka saba masa kenan. To kuma ka saba masa in bi ka akan saba masa kai awa, kaga wannan an yi kuskure ƙwarai da gaske. Allah ya sauwaka mana, Allah ka shirya mu kuma ka samu gama da duniyar nan lafiya. Masha Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin.
Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Don Allah yana son a mai ƙarin bayani akan addu'ar da ake yi bayan karatun sura ga sallar asuba.
Sake ta
Domin ya ga wasu masallatai ba su karantawa.
Yawa. Na'am. Yana son a yi mai bayani akan addu'an da ake yi a masallaci a sallan asubahi raka'a ta biyu bayan karatun sura. To abin da ake karantawa shine alkanuti. Alkanuti da ake karantawa a sallan asubahi mustahabbi ne. An tambayi Imamu Maliku rahimahullah a cikin Almudawwanatul Kubra akan alkanuti, yace labari ya zo mana daga malaman Madina, kuma mun isko su ga gaba ɗayansu. Ya ce ba mu isko wani malami mai tsoron Allah a Madina ba kwara ɗaya face mu isko yana alkanuti da asuba, in ji Imamu Malik. Ya ce sun gaya mana Annabi har a rashin lafiyansa na wafati bai bar karanta alkanuti ba. An fahimta? Don haka karanta alkanuti a sallan asubahi mustahabbi ne ƙarfa. Sai ya zamo ga alkanutin da ake so a yi kuma ba shi aka yi ba, sai aka ɗauko wani wanda ba a son a yi sai aka ci gaba da. An gane karatu? Ya kamata jama'a duk abin da za mu dura da abin da sunna ta tabbatar da shi. Idan ka ɗauko wannan alƙanutin tun daga Ahadari, Ashmawi, Ƙurɗabi, Izziya, Risala, Ɗan Rushidi, Ɗan Ashir, Aqrabul Masaliki, Misbahu Saliki, har Mukhtasar, har mu da wana, ba littafi ɗaya da bai ce a yi ba. Duk littattafan nan sun yadda a yi alƙanuti a sallan asuba. Sai ka samo wani mutum shi kuma ayo ya ce maka yana ganin ba a yi. To ai ba da baki za ka kore mana, sai ka kawo mana hujjojin da suka ce ba a yi. Waɗannan littattafan da muka faɗi sun isa hujja ko ba su isa ba? Sun isa hujja. Don haka jama'a a dage a ci gaba da yin alkanuti, akwai alkhairi a cikin ta duniya da lahira. Na'am, amin, amin ya rabbal alamin. Allah ka ba mu sa'a. Amin.
Wannan ya ce assalamu alaikum.
Amin.
Wannan ta ce assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Ta ce tambayar ta ita ce take gaban Gidanta yake gaban masallaci, sai tana bin masallacin sallah, sai wani ya ce mata babu sallarta saboda ta shiga gaban liman. Ta ce tana neman ƙarin bayani.
Na'am. To na'am, akwai bayanan da suke zuwa akan haka, amma mu a mazhabanmu na Imamu Maliku rahimahullah, idan mutum ya koma cikin Izziya da Risala da sauran littattafai, zai ga hakan ba haka aka ce ba. Abin da ya tabbata, kana iya bin lima a gabansa ko a bayansa, ana lura dai da yanayi na uzuri. Ya kamar mata, ai duk inda mata suke, inda suna jin sautin liman ko sautin ladan, to ya halatta su bi sallah daga nan inda suke. Shine kuma hikima a sa ladan a masallaci. Sa ladan a masallaci ya daga murya mustahabbi ne. In ka koma Mukhtasar, zaka ji ya ce wa yustahabbu akhdhu musamma'in. Ya halatta, an so a riƙe ladani mai jira. Wa ya fara ladanci a wannan al'umma? Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda da shi. Sayyidina Abubakar shine ladanin farko. An gane ɗungurungum, Sayyidina Abubakar shine farko wanda ya fara ladanci. Don haka in ka ce mana ba a sa ladani a sallah, sai mu ce waye ce ba a sawa? Shine tambayan kawai, waye ce ba a sawa? Shek Usman bin Fodiyo a cikin Ihya'u Sunna yayi magana kala shida akan ladanci, ba mu da lokaci. Don haka sa ladani ba laifi, in kuma muryar liman tana gamsarwa, to shi ma ba laifi a yi amfani da muryar liman. Dama dai sauti dai ake so wanda zai zamo ya gamsar. Muna fatan Allah ya sa a dace. An yi sallah ana gaban masallaci ko bayan masallaci ko abin ga, in dai akwai laluran hakan, wannan babu laifi har a shari'ar musulunci. Allah ka samu dace. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin rabbal alamin.